Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Shauƙin So, wallafar Mace Sadauki. Watan azumi watan alfarma, a yau ɗaukacin musulman duniya suka kai azumin farko. Shine na farko, amma sosai yayi wahala sakamakon ranar da aka yi. Duk wuyar nan da mutane ke faman faɗa, amma a wajen Limat san bata ji ta ba sakamakon murna da zumuɗin kayan lefanta da aka kawo. Cike da murna da ɗoki take satar kallon kayan da kaka ke dubawa, sai murmushi take yi tana jin zuciyarta wasai. Shauƙin so na ɗibar ta na ta kusa samun muradin ranta. Yan barka na ta shigowa wajen ganin lefe, sai addu'a ake da fatan Allah ya gwada mana bayan sallah lafiya. Limshe idanu Latifa ta yi tana sauraron angonta na gobe yadda yake zuba mata kalaman soyayya tare da abubuwan da ya yi mata tanadi. Har ƙasan zuciyarta take jin ƙaunar Yasir. Murya a sanye ta ce, yanzu dai hankali ya kwanta tunda Baffa ya yarda da auren mu, ba sai wata shekarar ba. Murmushi mai sauti yayi ce, ai ya kyauta min, don kila kafin wata shekara kin rasa ni. Bata fuska ta yi ta ce, sai ka auri wata ko? Yasir ya ce, no, in dai mutum wai kin san yadda na guna ganki a gidana kuwa? Duk da bata ji daɗin faɗin kalmar mutuwa da yayi ba, amma hakan bai hana ta murmusawa ba jin ƙarshen zancensa. Ta ce, ni dai kar ka sake yi min hirar mutuwa. Haka jiya duk ka sanya hankali na ya tashi har na yi mafarkin ka mutu ɗin, shi yasa na yi ta kuka da na farka. Yanzu haka kaina bai bar ciwo ba. Limat ta faɗa cikin shagwaɓa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ki yi haƙuri mai Limat, kin san bana son hawayenki, so ko mutuwa na yi dan Allah kar ki yi min kuka, ki yawaita yi min addu'a kawai, dan shine zai tabbatar min da lallai kina so na. Sannan kuma ki kwantar da hankalinki, kin ji mai amaryar 10 ga sallah? Ya ƙara shi maganar da sigar zolaya, wanda hakan ya samar da murmushi akan fuskar Lima. Haka kwanaki ke komawa mako, inda yanzu mako 2 kenan da fara yin azumi. So sai al'ummar Annabi ke bautar Allah. Bangaren Salimat kuwa sai ƙara shirye-shiryen bikin aurenta ake yi. Tajuddin ne kwance a cikin mota yana sauraron wa'azi, yayin da kuma yake jan yar ƙaramar casbahar sa. Irfan ne ya matso kusa da shi ya ce, Din, za mu je sayan fura a sau tare da kai. Da sauri ya miƙe zaune ya ce, ai kam yau tunda na tashi da marmarinta a raina ya zama dole ma na sha idan na kai azumi. Bari na tashi mu je tare, saboda ko da gobe ina da buƙata kaga na ga wurin. Dariya Faruk ya ce, ai wajen bai da wahalar kwatance, kana shiga kasuwa idan ka tambayi wajen fura-fura, wajen wata kaka mai drama za a nuna maka. Dundu Tajuddin ya kai masa a baya ya ce, wannan tsohuwa ta shiga uku, tunda har kuka santa ni ma yau sai na je na ganta, domin ka san ina son barkwanci. Irfan ya ce, Yasin idan ka je kila a can zaka sha ruwa, don yadda kake son drama idan kuka haɗu kai da kaka ba za ta barka ka dawo ba. Faruk ya karɓe zancen da cewa, wallahi kuwa balle ma idan ta ɗauko maka hirar jikan Tijjani. Irfan na dariya har ya kai wa Faruk karo ya ce, wai kaka drama na son Tijjanin nan, kai kullum fa sai ta yi mana hirarsa. Da farko na zata mu kaɗai ne, sai daga baya na gane kusan duk masu sayan fararta sun san da batun jikanta Tijjani. Kai Tajuddin ya girgiza, dan yanzu har ya saba da hirar kaka da suke yawan yi tun da suka fara sawo fara a gurinta. Mota Faruk ya jawo yana mai tsayawa daidai inda Tajuddin yake tsaye. Har Tajuddin ya ɗaga kafa zai hau mota, suka ji wata ƙara alaman an taka birki tare da salallaman al'umma. Da sauri suka nufi gurin inda aka yi hatsarin. Tsakanin katuwar mota ce da 'yar ƙarama. Da ƙyar suka ciro wanda ke cikin ƙaramar motar. Fuskarsa duk jini ya ɓata, ga wani kuma yana bulbulowa ta bakinsa. Zuciyar tausayi tuni jikin Tajuddin ya fara karkarwa. Durƙusawa ya tallafo kansa. Dan saurayin kuwa irinsa ƙuri akan Tajuddin yana masa kallon ƙurilla. A hankali ya motsa bakinsa da niyyar yin magana, sai dai jinin da ke zuba ya hana shi. Kallon su Faruk yayi wanda suke kiran police a waya bayan sun tambayi code ɗin da ake kiran su ɗin. Murya na shaƙewa Tajuddin ya ce, yanzu saboda Allah haka za a bar bawan Allah nan a cikin mawuyacin hali, a tsaya har sai 'yan sanda sun zo? Babu wanda ya tanka shi, sai ci gaba da gwada kiran suke yi. Hannun Tajuddin ya damƙe da ƙarfi yana kallon sa. Idanun Tajuddin ta san kawo ruwa, dan alamu sun nuna mutuwa ce zai yi. Hakan yasa Tajuddin ya fara karanto masa kalmar shahada. Dan saurayin yana bi duk da ba a ji, amma bakinsa yana motsawa. Allahu Akbar. Mutanen da hankalin su ke kan saurayin suka farta lokacin da suka ga idansa ya kakkafe sun tsaya wuri guda. Shafe idansa Tajuddin yayi yana ƙoƙarin mayar da kwallar da ke son zubo masa. Ya miƙe tsaye, uniform ɗinsa duk ya ɓaci da jini. Tuni 'yan sanda suka zo suka fara aikin su, inda suka samo wayarsa a cikin mota. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya ce, ga dukkan alamu waya ce yake yi ko kuma yana daddanna waya tun da gashi a cikin contact yake. Da sauri Tajuddin ya karɓi wayar inda ta nuna masa Sunan wanda yake son kira. Amaryata shine sunan da ya gani. Lambar da za a kira aka rasa saboda duk na mata ne wanda basu jima da yin magana da shi ba. Kira ne ya shigo, hakan yasa 'yan sanda ɗagawa tare da sakawa a handsfree. "My ango, yaya ne? Na ga miss call ɗinka bana kusa, kuma ba ni da kuɗi, shi yasa na karɓi ta ƙawata." Ɗan sandan ya ce, "Wace ce? Shin ya kuke da mai wayar?" Gaban Limat ne ya faɗi, ta ce, "Kai wane ne? Ina Yasir ɗin yake? Mijin da zan aura ne." Rintse ido Tajuddin yayi jin yadda ta rikice tun kafin ta san abin da za a faɗa mata. Kai Tajuddin ya girgiza masa alamun kar ya gaya mata, amma ɗan sandan da yake da ƙiƙi ne sai ya shaida mata. Wani irin ihu Limat ta kwala ta faɗa a ƙasa sumammiya. Cike da tashin hankali Anya ta nufo gurin Limat ɗin tana kiran sunanta tare ɗan jijjiga ta, amma shiru bata motsa ba. Da mugun sauri Anya ta ciko moɗa da ruwan tulu ta kwarara mata. Ajiyar zuciya ta sauke tare da buɗe idanuwanta tarwai akan fuskar Anya. Wani irin kuka ne mai fusgewar numfashi Limat ke yi kafin ta miƙe ta ɗauki wayar da screen ɗinta duk ya tararratse, tana mai yin magana cikin zaucewa. "Wallahi bai mutu ba, na sani Yasir ba zai tafi ya bar ni ba, ko jiya ya yi min alƙawarin haka." Ta faɗa tana da irin lambarsa amma a kashe. Bugun zuciyarta ne ya ƙaru da ƙarfi wanda ya yi sanadiyar tsinkewar numfashinta a take. Anya bata dawo daga duniyar tashin hankalin da ta shiga ba, ta sake shiga wani sakamakon sumewar da Limat ta sake yi. Da gudu ta sake ɗebo ruwan ta zuba mata, amma ko ɗan yatsanta baya motsi, ballantana a saka ran farkawarta. A gigice Anya ta fita waje tana ihun a zo a kawo mata ɗauki. Matasan samari 'yan majalisan da suke zama ne suka taso, mutum biyu ne suka cicciɓo Limat, yayin da wani cikin su tuni ya kira ɗan taxi. Taimakon gaggawa aka shiga bawa Limat ɗin sama da awa ɗaya, amma abu ya ci tara, san bugun zuciyarta ya ƙi dawowa daidai. Anya kuwa tana waje tana sharar hawaye tun tana tsaye tana jiran likita har ta kai ga ta zauna. Tana nan zaune sai ga Baffa ya shigo afujajen, hankalinsa a tashe yake cewa, "Lafiya? Menene ya samu Halimatan? Yanzu nan na dawo gida kawo cefa ne yaran unguwa ke faɗa min." Miƙewa Anya ta yi tsaye cikin kuka ta ce, "Ni ma ban sani ba, kiranta aka yi a waya aka ce wai Yasir ya rasu." Kuka ne ya ci ƙarfinta kafin hakan ya sa ta ƙyale. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shine abin da Baffa ke maimaitawa, don kuwa kafin ya baro kasuwa ya ji mutane na hira wani ɗan ƙarejiya ya hatsari inda har ma ya rasa ransa. Banda zufa babu abin da Baffa ke yi. A zuciyarsa ya ce, "Allah sarki, ashe mutuwarsa kusa take." Duk ƙoƙarin sanya ga an yi auren nan da wuri ne yasa ya kasa jurewa sai Limat ta gama karatu. Hakan yasa ya nemi alfarmar a yi bikin, daga baya sai ta ci gaba da karatunta. Ashe ba rabon su zauna ne. Wasu hawaye ne ya ji sun ƙara cika masa idanu na tausayin yarsa. Tabbas ko shi shaida ne akan san da take yi wa Yasir. Suna nan zaune doctor ya fito riƙe da takarda ya miƙa wa Baffa. Ya ce, "A nemo waɗannan magungunan da na rubuta, daga baya sai na yi muku bayanin yadda za a bata su." Kai Baffa ya gyaɗa ya ce, "To insha Allah, ya jikin nata?" Doctor ya ce, "Da sauƙi, an gode wa Allah tunda mun samu bugun zuciyarta ya dawo daidai, sai dai jininta ne ya hau sosai. Kar ku damu, ku ci gaba da yi mata addu'a, za ta samu sauƙi da yardar Allah." "Allah ya sa," cewar Baffa. Anya kuma ta ce amin. Kallon Baffa Anya ta yi ta ce, "Baffan yara, akwai kuɗin sayan maganin kuwa?" Murmushin ƙarfin hali ya yi mata ya ce, "Kar ki damu, zan nemo." Cike da tausayin mijinta ta yi masa addu'a, shi kuma ya bar asibitin. Jiki babu ƙwari Tajuddin ya hau babur ɗinsa suka nufi kasuwa wajen 'yan fura-fura, daidai inda kaka ke sayar da fura Faruk ya tsaya. Ganin bata nan sai kayanta ya sa ya tambayi ta kusa da ita ya ce, "Don Allah ina kaka ta tafi? Ina son fura ne." Dagowa ta yi ta ce, "Wallahi yanzu nan ɗanta ya zo suka tafi tare, jikar ta ce babu lafiya." Faruk ya ce, "Ayya, Allah ya bata lafiya. Bari na zuba wa kaina to, idan ya so sai na baki kuɗin ki ajiye mata." Cike da jin haushi matar ta ce to, don ita a tunaninta a wajenta zai saya tunda kaka bata nan. Daidai ta kuɗinsa ya zuba a leda ya miƙa wa matar kuɗin kafin suka hau babur ɗinsu suka yi gaba. "Na ji fa haushi da banga kaka drama ba," cewar Tajuddin lokacin da suka dawo wajen zaman su. Dariya duka jama'ar wurin suka yi, inda Irfan ya ɗora da faɗin, "Ashe ba ku tarar da ita ba, ina taya kamar na abokina." A ranar wasa Tajuddin ya watsa masa ya ce, "Dan bakin ciki, hala ka ji daɗi ko? To gobe ma sai na koma." Dariya Irfan ya ce, "Ai murnar da na yi maka ta tausayin ka ce, dan na san inda kun tarar da ita kila da yanzu Faruk ne kaɗai ya dawo, kai kana can kuna drama. Yi tunani kun haɗe koko biyu kai da kaka, kila can zaka sha ruwa ma wallahi." Nan ma dariya suka ɗauka sannan suka ci gaba da hirarsu wacce rabanta duk akan accident ɗin da aka yi ne. Wani daga cikinsu ya ce, "Ni fa wallahi duk a gabana abin ya faru. Da farko wannan bakanikan sai da ya yi fakin can ya sauke gilashi yana ta kallon Din yana waro idanu, sai kuma ya shiga danna waya. To hon ɗin da ya ji ana yi ne ya sa shi ya yi wa motar saki, sai aka yi rashin sa'a mai wannan babbar motar ya zo." Waro idanu Tajuddin ya yi tare da nuna kansa da ɗan yatsa ya ce, "Ni? To kai me yasa baka yi masa magana ba lokacin da ka gani ya yi fakin ba bisa ka'ida ba?" So kai yayi ya ce, "Wallahi duk na gaji ne, bana son tashi. Ka san fatan safe nake tsaye ina kulawa da zirga-zirga." Nan fa sojojin suka fara cece kuce, suna ganin laifin abokin aikin nasu ne tunda hakki ne akan su su gyara kuskuren jama'a wanda bai kamata ba. Tajuddin kuwa ya tsunduma cikin Tunani menene gaminsa da Yasir da har ya rasa ransa garin kallonsa. Da kuka kaka ta shiga asibitin tana cewa sai an kai ta gurin Limat. Anya ce ta taso ta dubi Baffa ta ce, me yasa ka faɗa mata alhali ka san ita ma ba lafiya ce da ita ba? Kallon ta ya ce, ba da san raina ba ne, kin san mama kuɗi na je karɓa a gurinta ta hana ni, shine na faɗa mata abin da zan saya. Da farko kin yarda ta yi, shine ma kika ga ta biyo ni, sai da ta ga mun zo bakin asibitin ne fa ta yarda. Baffa na faɗin haka ya juya. Anya ta ce, ina kuma zaka je? Ya ce, maganin zan je na siyo mana. Bata ce komai ba, ta koma ta zauna. Babu jimawa Baffa ya dawo da ledar magani a hannunsa. Wajen doctor ya nufa, wanda kukan kaka ya sa shi fitowa bai shirya ba. Hakuri yake baiwa kaka, amma tamkar ƙara ziga ta yake yi. A ƙarshe ma cewa ta yi, ai dama ko likitoci ba imani ne da ku ba. Yo mutum nawa ko ka kashe ta hanyar ƙin yi masa magani kawai dan kar ku wahala, sai ka ce uban wani ne ya ce ku yi aikin likitar. To ni dai ka fito min da jikata, don ita kaɗai nake kallo na ji sanyi tun ɓacewar Tajuddin. Kaka na kawowa nan ta ƙara rushewa da kuka. Miƙa wa doctor maganin Baffa yayi kafin ya jawo hannun kaka kamar wata ƙaramar yarinya. A can Maraɗi kuwa, cikin ikon Allah, Malam Jabir ne ya jagoranci tafiyar Laila wurin musabakar da za a yi a can ƙasar waje. Ita ce ta wakilci ƙasar Nijar a matsayin ɗaliba. Tun kafin a je ɗin ma sai da aka tsara wacce za a yi a tsakanin garuruwan Nijar, kuma Laila ɗin ce ta ci. Zaune yake yana waya da Malam Jabir, sai murmushi yake yi. Suna yin sallama ya dubi Nazifa da ke tsefe kitso ya ce, alhamdulillah, kin ji Lailatu ta cinye duka jarabawar da aka yi musu. Yanzu haka nan da zuwa goman ƙarshe za su wuce Sudan. Malam Nur ya faɗa yana goge kwallar ta ciko masa idanu. Kasa ɓoye murnar ta yi cike da jin daɗi take yi wa Allah godiya. Allah sa ko a Sudan ɗin ta zo ta ɗaya. Ya Allah ka taimake mu. Nazifa ta fashe da kuka mai ƙarfi. Safa da ke ɗan nesa da su ta ja tsaki ta ce, munafukan banza, zan yi maganin ku a nan da ɗan lokaci. Tana faɗa tana baza idanu sai kankance su take yi. Ganin kuka na son cin ƙarfinta ne ya sa ta miƙe ta shiga ɗaki. Cike da tsabar munafunci Safa ta matso gurin Malam Nur ta ce, lafiya na ga kuna kuka, ko mutuwa aka yi ne? Bai tanka ta ba sai ma tashi da ya ɗauki buta ya zagaya. A zuci Safa ta ce, ta fi nono fari. Wani dunkulin gashi ne wanda Nazifa ta tara waje guda ta ɗauke tare da shigewa ɗakinta. A ƙarƙashin gadonta ta jawo wata ƙwarya ta jefa gashin a ciki tare da ɗauko ruwan da bokanta ya bata a cikin gora ta bulbule su tana dariyar ƙeta. Tana gama zubawa ta maida ƙwaryar ƙarƙashin gado. Tuni kake jin ruwan na motsi suna tasowa suna fitar da kumfa. Nazifa na suyar dankalin da za su yi buɗe baki ta fara jin wani sanyi na lulluɓe ta. Daga bisani kuma kanta ya fara ciwo. Babu yanda ta iya, dole ta ajiye suyar ta shiga ɗaki ta lulluɓe da blanket. Jasmine na dawowa daga tallar ɗanyar citta da lemun tsami ta tarar da mai akan wuta. Hakan yasa ta ci gaba da soyawa har ta gama. Wani irin wahalallen barci mai game da mafarkai marasa daɗi ne ya ɗauke Nazifa. Babu yadda Malam Nur bai yi ba dan ganin ta tashi, amma abin ya faskara. Ga lokacin buɗe baki yayi. Yanda ya gani tana sake ƙudindinewa ne yasa yayi tunanin ko ciwon ta ne ya tashi. Dan a yau an yi ruwa ba laifi. Hannunsa ya ɗora akan goshinta da yayi rau kamar garwashi. Addu'a ya fara tofa mata yana lura da yadda take sake matse idanuwanta alamar tana jin ba daɗi. An ɗauki 'yan mintuna sannan ta buɗe idanuwanta tarwai akan hasken rayuwarta Malam Nur. Sannan ya shiga jera mata ta gyaɗa kai tana ture blanket ɗin ta zuro kafafunta. Ai takawa guda ta yi ta ƙwalla wata irin ƙara mai cike da azaba tare da yin baya ta koma ta zauna akan gado tana mai son ɗago kafarta. Ta ji wasu abubuwa tamkar duwatsu a cikin kafarta. Da sauri Malam Nur ya duka tare da ɗago kafar tata. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Wasu irin abu ne burjik a cikin tafin kafar tata kamar kuraje sun yi baƙiƙirin abinka da farar fata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Malam Nur ya faɗa kenan. Cike da kiɗima Malam Nur ke kallon kurajen waɗanda suke kamar a taɓa su su fashe. Murya na ɗan rawa ya ce, subhanallah Nazifa, menene wannan? Yaushe suka fito miki? Kamar fa kuraje nake gani. Kasa magana Nazifa ta yi sai jikinta da ya ɗauki rawa tana kankame shi. Ji take kamar sanyi zai huda fatar jikinta ya shiga cikin ɓargonta. Hawayen da suke bin kumatunta ya shiga gogewa yana girgiza mata kai ya ce, Allah bai taɓa yin cuta ba face sai da ya saukar da maganinta. Ki yi haƙuri kin ji, yanzu ana shan ruwa zan kai ki asibiti. Malam Nur ya faɗa cikin son kwantar mata da hankali. Duk da shi ɗin ma hankalinsa a tashe yake dan lafiya ƙalau ya barta kafin ya fita. Gumba ya zuba a ruwa ya saka kankara sai da suka yi sanyi ya zuba a kofi ya nufi bakinta da shi don tuni an kira sallar magariba. Bismillah ta yi a zuci bayan ta roki Allah sassauci da rangwame game da ciwon ta, sannan ta sha ruwan tana mai limshe idanu. Malam Nur ma sai da ya yi addu'o'i sannan ya gabatar da buɗe bakin nasa. Jasmine na daga gefe tana kallon su tamkar ta samu TV. Duk da tana yarinya ita ma hankalinta ya tashi ganin sanyin idanunta babu lafiya. Bayan Malam Nur ya dawo daga masallaci ya kai Nazifa ban ɗaki ta yi alwala sannan ya maido da ita ya shimfiɗa mata darduma. Kafafu a miƙe ta yi sallah don kwata-kwata ba za ta iya tsayuwa ba. Ko da ta gama sallah tuni Malam Nur ya taro abin hawa bisa kafaɗa ya saba ta bai dire da ita ko ina ba sai cikin adaidaita. Komawa.
Waye ya rufe ɗaki ya jawo hannun Jasmine, a tare suka wuce asibiti. Duk gwajin da likitoci suka yi don gane cutar Nazifa, a ƙarshe dai maganin ɗauke zafi kawai suka iya rubuta mata. A haka suka dawo gida babu kuzari. Tagumi Malam Nur yayi, ya kasa bacci, sai tunani yake yi. Ganin haka Nazifa ta yunkura daga kwancen da take, ta dube shi cikin ƙarfin hali ta ce, "Nazunur, kar ka mance duk wanda ya miƙa yardarsa ga Allah ba zai taɓa tozarta ba. Ka yi imani da Allah, babu abin da zai taɓa samun bawa face dama hakan yana a rubuce a cikin allon ƙaddararsa. Ina so ka kwantar da hankalinka, ka yi min addu'a kawai, dan jikina yana bani ciwo na ba na asibiti bane." Tunda ta fara magana yake kallon ta. Tabbas a yanzu ya yarda Mar'atu Saliha Allah ya bashi, ita ke cikin ciwo amma kuma shi take ƙarfafa wa gwiwa. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka gangaro masa a kunci, masu tsananin raɗaɗi da ƙuna. Sai yanzu ne mafarkinsa ya faɗo masa a rai, wanda aka gwada masa ƙiri-ƙiri wani duhu ya zagaye su shi da Nazifa, amma yana karanta kalmar la ilaha illallah sai ya ga duhun na raguwa. Zamewa ya daga kan kujerar da yake ya sako inda Nazifa take kwance. Tafin kafar ta ya tsara wa idanu na ɗan lokaci kafin ya fara tofa mata dukkan addu'ar ta zo bakinsa. Cikin ikon Allah kuwa ta fara jirar ɗin na raguwa, nan take ta fara hamma, kafin wani lokaci ta samu yin barci. Yin barcinta bai sa Malam Nur ya tsaya daga abin da yake yi ba, sai ma alwala da yayi ya shiga jero na fulfuli. Daga ƙarshe ya zuba ruwa a kofi yayi tofi a kafafun ya watsa mata ruwan. Duk da tana barci sai da ta yi ta motsi tana janye kafar. Ajiyar zuciya Malam Nur ya sauke yana mai yi wa Allah godiya da ya sanar da shi ilimin addini. Washe gari da ɗan kuzarinta ta tashi, duk da har yanzu ta kasa taka kafar tata, amma ta ji ɗan dama dama ba kamar jiya ba. Bayan ta idar da sallah, karatun Alƙur'ani ta fara yi kamar kullum. Malam Nur bawan Allah ana sallame sallah yayi gida. Tare da ita yayi tana karatu sosai, hakan yayi masa daɗi. A ɓangaren Safa kuwa dukkan abin da suke yi akan idanta, tun daga ihun da Nazifa ta yi har zuwa asibitin da suka je ta sani. Sosai ta ji daɗin hakan, shi yasa ta ɗauki waya ta shaidawa Maman Latif. Ita kuma muguwar ta yi ta bata muguwar shawara. A ƙarshe kuma suka sake yin alƙawarin sake zuwa ganin boka. Yau ya kama sati guda da fara ciwon Nazifa, inda take samun kulawa a wajen mijinta. Mahaifiyarta da ya Dalha duka sun zo sun duba ta. Nazifa na zaune ta fara jin wani sabon al'amari. Jin zuciyarta na rufewa, tana jin wani irin haushi da tsanar Malam Nur da duk wani abu da ya shafi addini. Cikin son gasgata abin da take ji, ta kalli Malam Nur da ke ɗan gefe da ita yana koya wa Jasmine karatun Alƙur'ani. Ji ta yi kamar ta tashi ta shaƙe shi. Wayarta ta kunna tana sauraron waƙoƙi wanda ta sa aka turo mata tun Asabar fari. Cike da mugun mamaki Malam Nur ya ɗago yana kallonta, sai ƙoƙarin bin waƙar take yi amma bata iya ba. A ɗan kausashe ya ce, "Nazifa, lafiya kike kuwa? Kanki ɗaya da zaki rinka sauraron kiɗa kuma a cikin gidana?" Ita ma kallonsa ta yi, jin ya ambaci complete sunanta. Za ta iya cewa yau kawai ta taɓa ji ya kira ta da suna Nazifa tun bayan da ta bar zuwa makaranta. Baki ta ja tana shirin yin magana sai kuma ta ƙyale sakamakon ido huɗu da suka yi, sai ta ga yayi mata kwarjini. Tashi ta yi daga inda take ta koma ɗaki ta ci gaba da waƙe-waƙenta wanda ana jiyo sautin ta har waje. Gabansa ne ya faɗi, zuciyarsa ta shiga rawa. Ɗakin ya bi ta ya karɓe wayar, sai kawai ta fashe masa da kuka tana cewa, "Ka bani wayata ni, kar ka sake takura min. Ina ce dai kunnuwa na ne ba na wani ƙato ba ko? Don haka dole a bar ni na yi abin da nake so." Sororo Malam Nur yayi yana kallanta, inda har ƙasan zuciyarsa ya yarda wannan ba Nazifa ba ce, aljani ne ya shiga jikinta. Hakan yasa ya fice daga ɗakin ba tare da ya kula ta ba. Kusan cin karo suka yi da Safa, wacce ta kasa kunne a ƙofar ɗakin Nazifa tana sauraron su, sai wani murmushi take yi wanda ke nuna tsantsar farin ciki. Da sauri ta koma ɗakin ta tana yan soshe-soshen kunya, ganin ya kama ta tana yin gulma. Tsayawa Malam Nur yayi yana kallon ta, a take kuma zargi ya ɗarsa a ransa, wanda har ya kasa ɗauke idonsa daga ɗakin Safa, har sai da ya ji Jasmine ta riƙe masa hannu ta ce, "Abi, me ya samu Ammi ɗina? Naji tana kuka, ko ciwon nata ne?" Murmushin yaƙe yayi ya shafa kanta ya ce, "A'a, amma amminki na buƙatar addu'a, kin ji ko? Ki rinƙa yi mata addu'a." Kai ta gyaɗa masa tana mai shigewa cikin ɗaki. Shi kuma Malam Nur fita yayi zuwa gurin Malam Tukur, babban malamin su. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a